Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. UG Channel TV ke taya ɗaukakin al'ummar musulmi juyayin kashe Imam Hassan Mujtaba. Ku biyo mu a cikin wannan saƙon. Wane ne Imam Hassan Mujtaba? Sunansa Hassan. Sunan mahaifinsa Imam Aliyu bin Abi Talib. Sunan mahaifiyarsa Sayyida Zahra, 'yar gidan Muhammadu Rasulullah.
Shi ne na farko a cikin jikokin Manzon Allah wanda ya fi kama da Sayyida Khadijatul Kubra.
Imam Hassan shine shugaban samarin gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya zo daga Manzon Allah.
An haife shi ranar 15 ga watan Ramadan. Ya yi shahada a ranar 7 ga watan Safar.
Shi ne khalifan ma'aiki na biyu, ma'ana wanda ya gaji mahaifinsa Imam Ali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai wannan lokacin Imam Hassan Mujtaba ya yi shahada. Sanadiyar bashi guba wanda matarsa ta yi Ju'uda ƙarƙashin jagorancin Mu'awiya la'anatullahi alaihi.
A bisa sharaɗin zai bata maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma zai aura mata ɗansa Yazid la'anatullahi alaihi.
Sun ba shi guba ta cutatar da shi har sai da ta kai ya yi aman hantarsa, sannan kuma duka jikinsa sai da ya kore shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai wannan lokacin Ubangiji ya ɗauki rayuwar Imam Hassan Mujtaba.
Zaluncin bai tsaya nan ba, da aka je binne Imam Hassan sai da suka bi su suka yi ruwan kibiya akan gawarsa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Maulana Imam Hassan.